Arewa, musulmanmu da manyan masu kuɗi da manyan 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa da manyan ma'aikata na Najeriya fa, musulmai 'yan arewa gaba ɗaya. Ina so in magana akan wani abu wanda ya daɗe arewa tun kafin a haife mu, 'yan arewa suke fama da wannan abun, wanda abun ba addini ba ne amma kullum ana kallon sa kamar wani gyara ne. Muna da matasa a arewa wanda sun gama jami'a, suna da digiri, suna da masters, akwai masu certificate na secondary, matasa wanda ba su da aikin yi, wanda dama ba iya gwamnati ce ya kamata a ce tana ɗaukar ma'aikata ba. Kamfaninnika da ake buɗewa kamar kamfani, kamar restaurant, kamar gurin event center, duk wata ma'aikata harkar kasuwanci, a ce ya kamata ake ɗaukar 'yan arewa matasanmu. Bai kamata a ce wai kullum tunaninmu a ce an je 'yan kudu ake ɗauko 'yan kudu ana sa su gurin ma'aikatu daban ba. Wannan ɗin ba aibu ba ne in ka ɗauko su, amma ya kamata 'yan arewa mu ma ake taimakon matasanmu, ana ɗaukar su a duk gurin wani guri da aka buɗe ake ɗaukar matasa 'yan arewa. Na farko dai suna da ilimin su kuma suna da kiyayewar. In ka je kudu, dukkan inda ka sani a kudu, in ka je gurin ma'aikata ko wani gurin abu, da wuya ka ga bahaushe guda biyu. Duk inda ka je za ga ƴan uwansu suke taimaka, suke ɗaukar su aiki. Abin da yasa nake faɗar haka, a rayuwa mu musulmai ne, duk inda ka je cikin musulmi wallahi ka yi nasara, baka san yadda rayuwa za ta yi ba, wata ran zai taimaki naka. A misali akwai rashin lafiya, za ga majority musulman mu muka je asibiti, ga mutum zaka ce ya jiki, Allah baka lafiya, Allah tsare, Allah sa ka fara ne. Dan kudu ba zai maka wannan ba. Sannan in ka je makabarta gurin jana'ida, za a ɗauki, za ga mun samu ci gaban da duk matasa yanzu ko wucewa ka ga wucewa ka je za a yi sallar jana'ida, za ka tsaya yi da kai ka samu lada, an yi nasara. Gurin ɗaurin aure, gurin da za a ce salati 10 ga annabi, musulman mu ne suke yi, ba za ka kira 'yan kudu su yi maka ba. Amma duk wannan abinci aka mai da shi gefe, sai dai in ci gaba ya zo na arewa, a bar 'yan arewa matasa, za ga abubuwa duk sun mana yawa, ba a taimakon matasa, masu taimakon kaɗan ne ana yi ɗin. Sannan kuma kana tunanin shi bahaushe lazy ne ko ka ɗauke shi ba zai iya yi ba, akwai wanda za su iya yi ɗin. Duk wanda ba zai iya yi ba a rayuwa yanzu, in dai ba zai tashi taimaki kansa ba, zai ga yadda ake saka riga, zai ga yadda ake saka, ake hawa mota, ake yin gida, ake samun rufe asiri. In dai ba za ka tashi da kanka ba ko ba za ki tashi ba, wallahi sai dai ka ga ana yi. Su yan kuɗin abin da ya sa Hausa mu suke kiran suke yi din, ai za ga jajircewa suke yi. To mu ma za mu iya jajircewa. Ko kuma tunaninka ko tunaninki kana ganin kai in ka ɗauki ɗan arewa zai cuce ka, wanda suka fara cuta a Najeriya wallahi yan kudu ne. Su suka fara cuta, har ka kidnapping ɗin nan su suka fara yi a duniya. Ta inda aka ci gaba, in ka je yan kudu ne suka bata mu, suka bata yan Najeriya, ake cewa yan Najeriya kaza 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 kaza. Ka je ka duba ko a Dubai wanda aka fara kama yan kudu ne wanda suke fi wannan suke cutar jama'a. Amma kai tunanin ka gani kake ai bahaushe zai cuce ka, ko zai cuce ka naka naka ne, musulmi ne shi. Wata ran zai tunanin ya cuce ka bari ya sadaka ya ce Allah kai ladan, in ba zai iya gaya maka ba. Wani kuma in ya cuce ka zai iya tunkara ka ya ce yalla bai kwanaki na cuce ka, dan Allah ka yafe mu. Kai kuma saboda ƙarfin imani zaka ce na yafe maka, Allah zai baka lada. Duk inda musulmi yake wallahi ya fi ƙarfin arni. Mun yarda da arnan amana, ka gane, za a iya zama da arnan amana, amma a misali duk inda arni yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su taɓa son ku ba. Za mu yi mu'amala da su, Allah ne ya haɗa mu, duk mai rabon arni ne zai shigo musulunci, mu ne masa fatan alheri, Allah kawo shi. Amma ina son yan arewa, ni MC Malam Ibrahim Sharuka a matsayina na MC wanda muke harkar biki, wanda suke karkashi na sun fi mutum 10. To a ce da ni da kai da kai, wancan ya ja mutum 10, wancan ya ja mutum 5, duk ba an yi nasara ba. Sannan kuma ko a harkar event din da in kaga an yi decoration, wallahi sai dai kaga yan kudu ne suke yi. Amma yanzu mun zo mun buɗe abin, Hausa mu ne suke yin decoration din. In kaga an yi harkar MC, wanda shi MC iyamuri ne, arne ne, bai san ma akan me ake yin auren ba, bai san me za a ce salati 10 ga annabi ba, ko Allah bai amarya da ango zaman lafiya, irin wannan abin da wanda addinin mu ya haɗu da al'adar mu cikin musulunci akwai fatan alheri wanda ake maka, baka san albarkacin bakin mutum ba, sai Allah ya yarje kuma a samu albarka a cikin al'amarin. To game da irin wannan na harkar event din ma, yanzu akwai wanda suke harkar biki, mawaƙan mu ba dole yayi waƙar kudu ba, za a iya sa waƙar kudu, amma akwai waƙar Hausa wanda ka san me ake faɗa ma. In ma soyayya ce da gyara da nasiha da ake, duk mawaƙin da yake waƙa zaka je nasiha yake wa amarya da ango, amarya ga yanda ake taimaki mijinki, miji ga yanda zai taimaki amaryarsa. Sannan DJs ɗin nan da suke harkar biki duk gashi nan Hausawan mu duk suna yi, MC nan Hausawan mu wanda ko ba ni ba in ka kira wani dukkan nasara ce, duk an taimaki yaran mu Hausawa. Bai kamata a ce akwai wani abu da aka ka'ide shi ba wanda za a ce wai dole sai dan kudu ne zai yi. Wallahi bahaushen mu ba abin da ba zai iya ba. Mu muna alfahari da yaran mu na Hausa. Duniya yanzu ta ci gaba ma, a cikin yaran da ake ji da su a duniya wallahi akwai Hausa. Yan China zuwa suke su koyi Hausa, Turawa zuwa suke su koyi Hausa. Akwai wani babban malami Balarabi, zaka ji Hausa ya koya yanzu, har fatan alheri yake mutane da Hausa. Don haka yaran mu ya fice ƙarfin tunani, ya kamata muke alfahari da shi. Berebe wallahi yana alfahari da yarensa. Taronsa in ka je zaka ji buɗe taro da addu'a da komai da yarensa suke yi. Gurin rabon abinci yaran su suke yi, komai yaran suke yi, yamur yaran suke yi. Amma mu kullum a ce, "Ah, ni ba na jin Hausa, Hausa yawa ne, kaza kaza." Ka ji mutum yana dan Bahaushe fa, wanda a gidansu, a gidanmu, a gidanku, a gidanku ke ma duka ana cin tuwo miyar kuka, tuwon shinkafa, ana salati 10 ga Annabi, kina ji, ana addu'a, ana zuwa masallaci, ana ziyara, ana zumunci, komai ana yi. Amma a zo a ce an taɓarɓara al'amari, gaskiya bai ba. Ni MC Malam Ibrahim Sharuka ina baiwa yan arewa shawara, dan Allah mu taimaki junanmu, ko bayan rayuwarmu za a yi nasara. Wani abin da ke ta faruwa, duk wanda ka ga, wallahi tausayin wannan abin da yake faruwa ga matasa nake yi, saboda duk wanda ka gan shi a wannan halin dole ce ta sa shi je shiga masifa. Za ga yayi baɗin baɗi lahu, ba duniya ba lahira, ya je ya kashe mutum ko ya ƙwace mutum waya, ya an caka masa wuƙa, an kai shi prison, ya yi da ya sani. To duka rashin aikin ne yake janyowa suke ganin wayoyi, suke ganin riga, suke ganin abubuwa, duk su ma suke sha'awa. In mutum yana da aikin yau da gobe, Allah ta fice ƙarfin wasa, dole sai ya nutsi yayi. Don haka ina yi kowa fatan alheri. Allah ka kare mu alfarman Annabi, Allah ka ba mu nasara duniya da lahira alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na manta ma ban muku sallama ba. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da juma'a. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan, masoyin Annabi a koda yaushe, wanda nake tunatar da dukkan musulmi ba a komai ya kamata mu zama na ɗaya ba sai a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina yi kowa fatan alheri, mai neman na kaina, wanda na yadda da kaina, na yadda da inda Allah ya ajiye mu. Komai lokaci ne kuma komai time ne. Allah ka rufa mana asiri duniya lahira.